To Allah madaukakin sarki ya ƙara buga mana wani misali na waɗanda aka ba su ilimi amma suka ƙi aiki da wannan ilimin. Mathalul ladina hummilu taurata.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا والله لا يهدي القوم الظالمين.
Su ma nan Allah ya mana ishara zuwa ga Yahudawa, ga ilimin an ba su. Hummilu taurata thumma lam yahmiluha. Allah ya ce kamathalil himar yahmilu asfara. An ba su karatun, an ba su karatun, sai ba su yi aiki da karatun ba. Allah ce misalin su kamar misalin jaki mai dakon littafi. Jaki na amfani da littafin? Jaki na aiki da wannan? To kada mutum ya yadda misalin sai zama irin wannan misalin. Shi yasa Allah ya buga mana waɗannan misalan domin mu yi tunani, domin mu gane, domin mu kauce, mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya dace kafin lokaci ya ƙure mana hakan nan. To mu gane cewa har ila yau neman wannan ilimin shine matakin farko na tsira. Matakin farko na tsira shine ka yin karatu ko? Mataki na biyu fa shine me?
Aiki da karatu.
Aiki da karatu. To akwai kuma mataki na uku shine na ƙarshe. Daga kansa kuma insha Allah azza wa jalla za mu tsaya. Matakin nan na uku shine duk aikin da mutum zai yi ya dinga yi domin Allah maɗaukakin sarki. Duk abin da za ka yi, a yi domin Allah. Ki yi domin Allah ya ganki ya soki, ya ganki ya baki lada, ya ganki ya yadda da ke, ya ganki ya yaba miki, ya ganki ya gode miki. Allah ya bayyana mana cikin Alƙur'ani mai girma yana son masu aikata kyawawan ayyuka, kuma ya ce wa kana sa'yuhum inna hadha, ya ce wa
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Bacin Allah ya ba su aljanna ya ce wannan kana lakum jaza'a, sakamako yake a gare ku, kuma ayyuka da kuka aikata Allah ya gode muku a kansu hakan nan. Saboda hakan nan ki tuna cewa abin da Allah zai baki idan kika yi aiki ya fi abin da wani zai baki. Yabon Allah ya fi yabon mutane ko bai fi yabon mutane ba? Ya fi yabon mutane. Hakan nan ma ladan Allah ya fi na mutane ko bai fi na mutane ba? Ya fi na mutane. Sai damuwa ke zama kawai Allah kike son ya baki ladan. Yayin da kika zama haka, ko a kushe miki ko a yaba miki, ke kin san ladanki yana ga Allah maɗaukakin sarki, ba za ki taɓa damuwa ba.
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Duk wanda yake son gamuwarsa da Allah ya kyau, to ya aikata kyawawan ayyuka, kuma kada ya haɗa Allah da wani a cikin ayyuka da yake aikatawa. Hakan nan mutum ya zama mai ikhlasi. Zan maimaita maganar waɗannan maluma: kullun nasi halka illa al'alimina, mutane dukkaninsu halakakku ne sai dai waɗanda suka yi nemi ilimi. Wal alimuna halka illa al'amilina, waɗanda suka nemi ilimin ma halakakku ne sai dai waɗanda suka yi aiki da ilimin. Wal amiluna halka illa al-mukhlisina, waɗanda ma suke aiki da ilimin su ma halakakku ne sai dai waɗanda suke yi domin Allah maɗaukakin sarki. Shi Allah bai da buƙata ga kowa. Shi Allah duk abin da baka yi shi domin sa shi kaɗai ba, to Allah maɗaukakin sarki bai karɓar wannan abin, domin shi kaɗai ya yi ka, shi kaɗai ya baɗe ka da ni'imomi daga sama zuwa ƙasa. Hakan nan ya ce ala lillahi dinul khalis. Aikin da aka yi shi tsantsa domin Allah, na Allah ne, zai karɓa ya ba da lada a kansa. Wal mukhlisuna ala khatarin azim. In kana yi domin Allah ma, to ka mai da hankali, shaidan kullum yana farautar ka, yana iya ƙoƙarin sa ya ga ya dilmiyar da kai. Zan takaita a nan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan dama da aka bani ina matuƙar godiya. Allah madaukakin sarki ya sakawa babban malaminmu da alkhairi. Hakan nan alaran mama yana cewa shi ma ya gode. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya mara iyaka. Sa'annan muna godewa Jagororinmu, muna gode wa shugaba. Hakan nan godiya ta musamman ga jagora na kwamitin wannan tafsiri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku imani, ya ƙara muku lafiya, ya ƙara muku arziki, ya ba ku alkhairin duniya, ya ba ku alkhairin lahira.